And met this gentleman, a professor. This gentleman told him that he knew why we were out. We wanted to get support and sympathy for Nigeria and to explain the federal cause to the international community. And he explained that the international community was not particularly interested in Nigeria as such. All that people were interested in were our resources. And he even went further to say, if we could get robots to exploit your resources for us to develop our economies, we wouldn't mind the whole lot of you being eliminated.
Alabas, alabas, mazan fama na Madina na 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 Madina na na.
But, he said, in the case of Nigeria, there is a difference. And the difference is that Nigerians are very hardworking and very intelligent. And they have got resources, most of which they know next to nothing about.
During colonialism, during the colonialism, Turawa suka cuce mu, Turawa sun cuce mu, suka kwashe kudin kasar mu, da ma'adanai na kasar mu, tattalin arziki na kasar mu. They brainwashed our forefathers, they brainwashed our forefathers, manipulated the whole nation. They lied to my ancestors, wai za su taimake mu, ashe sun shirya mugunta, shirya mugunta, dukiya suka zo sata, kuma ba su san bakin fata. Turawa sun cuce mu, Turawa sun damfare mu, a koya mun aiki in karɓi kuɗi daga Turawa. Allah ban ilimi sosai in kwaci kuɗi daga Turawa. A 1982 ashe naira ta fi dala, naira ta fi dala, ashe da naira ta fi dala. During colonialism, during the colonialism, Turawa suka cuce mu, Turawa sun cuce mu, suka kwashe kudin kasar mu da ma'adanai na kasar mu.
Okay, collection of data zan dan muku summarizing kafin in yi presenting statistical analysis cikin sabon strategy. Zan ba da methodology sahihin lissafi. Buɗo tarihi kafin mi labari. Legend Ahmadu Bello.
Su su Sardauna bayin Allah ne, sun yi aiki, sun taimaki mutane. Shugabannin yanzu 'yan duniya ne, makaryata, duk 'yan siyasa ne. Suna zaton ko babu Allah, su rantsuwa kuma su ci amanar mu. Najeriya ƙasa mai arziki, Najeriya ƙasa mai arziki. But our leaders have ruined the economy. My country is an apology. Nigeria is a sovereign nation. Yanzu sun mai da mu suffering nation. We produce crude oil. Allah ya ba mu petroleum. We have agricultural resources. Amma yanzu nawa ne man fetur? Ga tsadan kayan abinci. Talakawa a kunci.
If this country, Nigeria, with all these resources, both human and material, was to have an uninterrupted period of 20 years of peace and stability, it would be another Japan. Because these intelligent, hard-working Nigerians would come to know about their resources, they would use their intelligence and work hard and exploit those resources and develop their economy.
Ana raba kawunan mu a fake da addini. Rikicin duniya ne ko ƙarshen zamani? Zaluncin da ake yi tabbas ya dame ni. A neman mafita, a yi nazari da tunani. A wannan tafiyan ko lalluga sai ya jira ni.
Suna so in yi shiru don ba su so in tona. Haka suka sheke Sardauna. Allah ka ji kan Sardauna. Na ɗau hanyar kakana kuma ban tsoron barazana, dan na san kakannina. An ban sirrin kasana, Ahmadu ruhin kakana.
Mun aiki in karɓi kuɗi daga Turawa. Allah ban ilimi sosai in kwaci kuɗi daga Turawa. A 1982 ashe naira ta fi dala. Naira ta fi dala, ashe da naira ta fi dala. During colonialism, during the colonialism, Turawa suka cuce mu.